Nasa shi Abu Hurairah ta daraja da alfarma a tsakanin al'umma. Abu Huraira sunansa Abdurrahman bin Sakhrin. Abdurrahman ɗan Sakharin, duk da malamai sun yi maganganu da yawa kamar yadda Imam Zahabi yake faɗe a cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ce Abu Huraira yana da sunaye da yawa da malamai suka dinga kawa na tarihi a kansa. Amma dai mafi ƙarfi sunan Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhrin ake gaya masa, Allah ya ƙara yadda gare shi. Kuma ya musulunta a hannun ɗaya daga cikin sabon manzo Allah da ake ce ma Abu Tufail ko Nufai ko Abu Tufail. Sannan ya zo gurin manzon Allah bayan hijira da shekara 3, bayan hijira afuwan da shekara 7, da shekara 7. Kaga kenan duka ragowar zamansa da manzo Allah bai haura shekara 3 ba kenan ko? Don manzo Allah ya yi wafati bayan hijira da shekara nawa? 10. To kenan Abu Hurairah ta gaba ɗaya zamansa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai haura shekara 3 ba. Kuma yana cikin makaranta masana malaman hadisi a gaban manzon Allah. Lallai Abu Hurairah ya rayu a gaban manzon Allah daga inda ya baro garin su Neman. Ko malamai sun ce Abu Hurairah ta fa ya zo gurin manzon Allah yana da shekara 28 ne. Kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har yayi wafati bai haura shekara 31 ba kenan. Mun shekararsa 28 malamai suka ce na tarihi ya zo gaban manzon Allah Abu Hurairah. Kuma da ya zo sai ya koma hadimin manzon Allah. Ya zama yana cikin wato ahalis sifa. Ba su da abin da suke yi. Kawai a zaune suke ƙofar gidan manzon Allah. In manzon Allah ya fito su zauna gabansa, in ya koma gida suna ƙofar gida, in zai je guri su raka shi. Duk abin da aka yi shekara 3 nan daga shekara 7 da hijiran manzon Allah har zuwa wafatin manzon Allah, kusan komai a gabansa aka yi. To shi yasa ya tara ilimi mai yawan gaske, duk da ya ce lokacin da na zo gurin manzon Allah farkon musulunci, ce na zo ina da raunin hadda, in ji Abu Huraira. Ce ina da raunin hadda, baya gane abin an karanta abu mantawa yake. Yace amma take ya roki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi masa addu'a, ya kai kukan cutarsa ga manzon Allah. Kaza wannan shine al'adar sabon manzon Allah. Kawai da abin da ya dame su, kakka ɗauka wai na rayuwa na komai ma, ko me ya dame su zuwa suke suka manzon Allah kuka, dan shine mai ba da maganin. Eh, maganin cuta a hannun manzon Allah take. In cuta ta dame ka, ka zo ka ga manzon Allah, to yanzu nan zai daga hannu, yanzu nan buƙata za ta zo. To ana tsaka da wannan, Abu Hurairah ta ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo shi ya zaunar da shi gabansa. Ruwaya biyu ce. Sai manzo Allah ya dinga zura hannunsa a kirjinsa, kamar wato ba ƙirjin ya saka ba, amma dai an ga kamar yana kai hannunsa jikin kirjinsa yana ɗebo abu yana zubarwa a cikin iska hawa, kuma aga kawai yana ɗaga hannunsa yana zuba masa a bakin kirjinsa. Abu Hurairah ta ya ce daga nan gurin shikenan manzo Allah ya cire min duk wani abu da ka sani na sunansa mantuwa. In dai an faɗi magana a gabana, to wallahi zan riƙe ta, zan dawo da ita yadda aka faɗe ta, yadda na ji ta, ba ƙari ba rage. Magana ta biyu an ce manzo Allah ne ya ce waye zai shimfiɗa bargonsa zan yi huɗuba a kai. Aka ce Abu Hurairah ta yi shimfiɗa. Wata ruwa ta ce manzo Allah ya ce Abu Hurairah ta yi ce masa shimfiɗa bargon kai shimfiɗa. Manzo Allah ya hau kai yayi huɗuba, yayi huɗuba, bayan da ya gama shikenan sai shugaba alaihi salatu wassalamu da ya tashi, sai shi Abu Hurairah ya ɗauki bargon nan ya shimfiɗa shi a ƙirjinsa, ya ce yana sawa duk wani abu mai sunansa mantuwa, rashin ganewa, fahimta, duka ya tafi daga ƙirjinsa. Abu Hurairah ta ya ce abin da yasa kuka ji mu mun fidda yawa daga sahabban manzon Allah yawan hadisi, tare da wasu sun to da manzon Allah daga Makka, Tare da wasu da su aka fara musulunci, ya ce amma zancen mu aka fi ji, mu muka faɗan zancen manzon Allah. Yace saboda su ba zaman dirshan suka yi da annabi ba. Shi yasa lokacin da aka dinga tuhumarsa a yawan magana akan hadisin manzon Allah, ya ce ko mutanen Makka 'yan kasuwa ne, mutanen Madina manoma ne. Yace mu ne muka zauna da manzon Allah. Yace mun ji zantuka a gurin manzon Allah, wallahi irin zantukan da muka ji, akwai zancen da in muka faɗa muku shi, ya ce sai kun jefe ni, wata ruwa ya ce sai kun yanka makogaro na saboda nauyin abin da muka ji. Wata ruwayar tace Abu Hurairah cewa yayi taska biyu nake da ita ta zancen manzon Allah. Yace ɗaya nake ta faɗa muku, ɗayar da zan faɗa muku ita, ya ce yanka wuya na za ku, saboda yawan zancen da ya riƙo a hannun Annabi Muhammadu. Ce mu fa ba inda muke zuwa, muna zaune fa ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai muna zaune ne, mai manzon Allah ya ce me za a yi, iya saƙonsa shi muke karɓa. Yace ba sana'a muke da shi ba, ba kowa. Daman kafin ya zo gurin manzon Allah ma Abu Hurairah ta mahaifinsa ya wafati. Babarsa ce bata musulunta da wuri ba, ya zo ya ga manzon Allah, ya Rasulallahi, na taho gurinka na musulunta, amma na bar babata cikin damuwa ta tana jin haushin na musulunta, ita bata musulunta ba, yi mata addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga hannunsa ya ce Allah ka shiryar da baba Abu Huraira. Shikenan Abu Huraira da ya ce na koma gurinta, Allah kafin ne mata zancen musulunci da kanta ta tambaye ni, tace wai in gaya mata wai da naje gunsa me ake ne, me ake, me ake. Kaga addu'a ta me ta fada. Kawai shikenan ya gaya mata, kawai take ta karɓi musulunci. Ya dawo ya zo ya gaya manzo Allah cikin farin ciki, yana ya Rasulullahi, mahaifiyata ta karɓa addinin Allah. Abu Hurairah ta ya ce zama muke a gurin manzo Allah, muna jiran me aka kawo na ci manzo Allah ya ba mu. Yace mu ba mu da abin da za mu ci, ko abin da aka ba manzo Allah ko manzo Allah ya ba mu kawai shi muke karɓa mu ci. Inji Abu Hurairah. Yace shi ya saka, shi yasa wannan lokaci, wani lokaci sahabbai sai zo su tarar da mu muna mata gugu, mun faɗi ƙasa, mun kifa cikin mu, muna ta birgima, muna ta danna dannan ciki. Yace wallahi wasu sahabban sun zo sun gifta mu sai su ɗauka ko aljanu ne suka kama mu. Yace amma wa ma min bin jiru ne. Yace ba aljanu ba ne ba, illa aljuyun wace yunwa ce ta sa muke mata gugu. Wallahi ya raba mu da yunwa. Yunwa masifa ce. In aka jarabi ɗan adam da yunwa, an jarabe shi da masifa. Duk mutumin da ya rasa abin da zai ci shine mafi girman abin tausayin mutane. Domin riga ba ta cikin abin da ake tausaya ɗan adam da shi, amma yunwa tana cikin abin da ake tausaya mutum da shi. Domin mutum zai zo ya ce maka ka taimaka ma rigarsa ɗaya ko rigarsa biyu ko iya wannan ce ta jikinsa, sai ka kau da kai ka ƙi bashi. Amma da zai zo ya ce maka yunwa ta dame shi, a taimaka masa ko kaza a simar, to sai ka ji ka fi jin tausayinsa akan me neman riga. To yunwa musiba ce, Allah ya tsare mu ya raba mu da ita. Idan ana so a azabtar da ɗan adam, da yunwa ake azabtar da shi. Shi ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga mafificin aiki shine ciyarwa, al-infaq. Isa Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ya ce wanda suke ciyar da dukiyarsu dan Allah kamar wanda suke yin dashe ne, ka jefa guda ɗaya ta fitar da zanganniya 10, ita kuma kowace guda ɗaya ta fitar ma da ‘ya'ya guda 10 a ciki. In ka haɗa zai baka mi'atu habba, zai baka ƙwaya 100. Ɗaya za ka bayar, Allah ya baka 100 har zuwa ninki 700. Shi yasa malamai suka ce ai Allah da yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifu lahu adhafan kasira. Allah da ya ce wa zai ba Allah rance, malamai suka ce ba fa yana nufin ma na kuɗi ba, na abinci ake nufi.
Ana waye zai ciyar da wanda suke jin yunwa? Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗi a hadisi kudusi, manzo Allah ya ce Allah zai ce wa bawansa, na ji yunwa yau amma ka ƙi ka bani abin da zan ci kuma kana da abinci. Sai ya ce, ya Ubangiji, ya zan ciyar da kai, ya zan baka abinci bayan kai ne ubangijin halitta? Sai ya ce, eh, bawana a guri kaza yunwa ta dame shi, yana jin yunwa amma ka ƙi ka ciyar da shi, domin da ka ciyar da shi da ka same ni a gurinsa. Da aka alhajin Allah ya baka dama ka ciyar, ka ciyar. Isa wato Abu Hamid al-Ghazali yake cewa dukiya ba ta zama a ba alfahari sai ka ba wa wanda ba zai iya cin abinci mai daɗi abinci mai daɗi ya ci ba, sannan ta zama abin alfahari. Domin yanzu duk labarin da zaka ba mutane, yau na ci kaza, gobe da kaza ne sahur, da kaza ne buɗe baki, mutum ɗaya ka gan ka je buɗe baki kaga kwano sun fi 30 plus plus a zube, shi ma ba zai iya cinye ba wallahi ya sani. Kuma kullum sai an fidda kuɗin wannan an yi, ya ci ɗan abin da zai ya fita ya bar shi. To wannan babu burgewa a ciki. Burgewa a ciki shine ka je ka kira wanda ba za su iya cin irin wannan ba su ci. In ka kira wanda ba zai iya ci ba ya ci, ranan nan zai kwana da farin ciki, zai kwana da ba da labari, ya ci abinci iri kaza, ya ci wani ƙulli iri kaza, abu kaza da kaza ya ci. Wannan abin da zai ce ya ci iri kaza, wannan abin da zai ce ya ci iri kaza, to sai izame masa abin jin daɗi da farin ciki. Alhaji, in Allah ya baka dama, Allah ya buɗa maka, ka kirawo abokai da mutane ka zo ka baje kayan shan ruwa na bajinta, a ci a ƙoshi a tashi a tafi. To Allah kai mana mitai saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ce wata rana yunwa ta fito da mu, yunwa ta kama mu, ji Abu Huraira ya ce muka zo muka kama manzon Allah kuka, ana zaune sai aka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani nono a ƙwarya. Manzon Allah ya ɗauko nonon ya ce, Abu Huraira ta yunwa kake ji? Ya ce to duk waɗancan ahli saba su ma yunwa suke ji. Abu Huraira ta je ka ba su su sha sannan ka sha. Ya ce wallahi da na kalli nonon sai na ga ko ni aka ba ba zan man makwarwa ɗayan ƙoshi ba. Amma ya ce je ka ka ba su, ya ce ina ba su ina leƙi ina gani kamar za a shanye shi. Ana sha, ana sha, ana sha, ana sha, ana sha, ya ce ina ta salati fa, ina gani za a shanye ban sha ba. Yace har sai da kowa ya gama sha. Yace saurani da manzo Allah, sai manzo Allah ya ce Abu Hurairah ta kowa ya gama sha, yan saurawa. Yace saurani da kai ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce masa sha. Yace wallahi zatona in na sha zan man makwarwa ɗaya. Ce na sha, na sha, na sauke, na ga yana nan yadda yake. Manzo Allah ya ce ƙara. Yace to tunda umarni aka bani ciki na ya koshi haka na sake ƙarawa. Yace na sake sha, na sauke, manzo Allah ya sake cewa ƙara. Yace sai da ya mun haka sau uku. Yace na huɗu ina saukewa kafin ya ce ƙara, sai na ce wallahi ya rasulullahi ba shi da mashiga wannan nonon yanzu. Yace domin da ya ce ƙaran ƙarawa zan yi, domin manzo Allah yana ka sha, to me kake jira? Ai sha kawai za yana sha sha za ka yi tai kawai, ko ya samu gurin zama ko ba zai samu ba, wallahi sai an me, sai an tura shi, sai an sha. Annabi ne bai ce a sha, naji umarni ne daga Allah. Yace sai manzo Allah ya ga, ya ce sai shugaba alaihi salatu wassalam na bashi nonon, na bashi daga ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi nonon ya sha. Abu Huraira darajarsa da matsayinsa ta isa. Mai yadda muka faɗa sunansa Abdurrahman ibn Sakari. Manzo Allah ne ya laƙaba masa Abu Hurairata saboda ya ɗauko mage a hannunsa. Manzo Allah ya tambaye shi me wannan, ya ce hirra ya Rasulullah. Sai ya maikin Allah mage ce. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa Abu Hirrin ko kuma Abu Huraira.
Kamar yadda malamai suka yi maganganu a kai, duk da cewar Abu Hurairah ya ce shi ya fi so sharifi, shi ya fi so a ce masa Abu Hirrin akan a ce ma Abu Hurairata. Ya ce ya fi so a nasabta shi da wato mage, namijin mage ake ce masa sunan namijin mage, muzuru. Ya fi so a haɗa shi da shi akan haɗa shi da me, da macen. To Allah ya ƙara yadda gare shi. Ya yi wa fati yana da shekara 80 zuwa 85, kuma yana cikin wanda abubuwa suka rincaɓe a kansa akan abubuwa da yawa. Amma dai a taƙaice, Abu Hurairah wata rana ya taɓa ba da fatawa zamanin manzon Allah. Da ya ba da fatawa ya zo ya gaya manzon Allah, sai manzon Allah ya ce masa, haka ka faɗa? Ya ce to Abu Hurairah ka ɓata kuma ka ɓatar. Annan Abu Hurairah ta ce na tayi cikin tashin hankali na shiga gari a guje, ina wa na bawa waye ya tambaye ni ɗazu fatawa iri kaza, na ce masa kaza, to ya dawo fatawar da na bashi ba daidai ba ce, dan manzon Allah ya ce na bata na batar. An ce ya dinga lalibe, daga baya samo mutum. To yana cikin wanda Sayyidina Umar Allah ya kare yadda gare saboda yawan hadisansa, abubuwa daidai wa dai sun faru, Allah ya kare yadda gare shi. Na muje wannan dai a taƙaice shine dan tarihin Abu Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi. Na'am.
وقد رأيتني في جماعة من الأنبياء.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na ganna a cikin taron jama'ar annabawa.
فحانت الصلاة فأممتهم.
Sai lokacin sallah ya zo, yana zuwa wannan lokaci sai ne wa mala'ikun nan sallah ne musulmanci.
فقال قائل.
Sai wani daga cikin su ya faɗa, shine mala'ika Jibrilu.
يا سيدنا محمد.
Yace ya sayyidina Rasulullahi, haza wannan shine maliku hazinun nari, wannan shine mala'ikan da yake jiran wutar jahannama.
فسلم عليه.
Shine muka ce ko muka ce shine bai taba yin me ba dariya ba har sai da manzo Allah ya mamma Jibril ya ce ma kai wani fa shine wani, sannan ya dan yi murmushi kenan ya sake riƙe bakin sa ya shiru. Sai ya ce kai sallama gare shi.
فالتفت فبدأني بالسلام.
Yace sai ya juyo sai ya fare mun sallama, ya ce assalamu alayka ya Rasulallahi.
وفي حديث أبي هريرة.
Ya zo a cikin hadisin Abu Hurairata.
ثم سار حتى أتى بيت المقدس.
Yace daga nan muka ci gaba tafiya har sai da muka je Baitul Maqdisi.
فنزل فربط فرسه إلى سفرة.
Yace sai na sauka, sai aka kulle, sai aka daure wato doki na. Kaga a nan gurin sai zo a matsayin wato doki ba a matsayin mai ba buraka kenan ko. Shi yasa waccan ruwayan ta farko ta fi wannan ƙarfi na.
فصلى مع الملائكة.
Manzo Allah ya ce sai ne sallah tare da mala'iku.
فلما قضيت الصلاة
Yayin da muka idar da sallan, yayin da muka idar da sallah ne musulmanci, to shine sai suka ce Jibrilu, wannan waye tare da kai, da wakato kuma yanzu?
نعم.
Eh, mun ganka da bako Jibrilu, domin Jibrilu yana wucewa ba tare da bako ba, yau kuma ya to da bako, kaga dole a me, dole a tambaya a ce waye wannan. Eh, na.
قال هذا محمد رسول الله.
Sai suka ce, sai Jibril ya ce musu wannan shine Muhammadur Rasulullahi dan Abdullahi khatimun nabina, shine cikamakin annabawa wanda nubuwa ta kare da shi, risala ta kare da shi.
خاتم
Da nubuwa da risala duka ta rufe ruf da manzan Allah, ma'ana manzan Allah shi ya rufe ta, domin da za a ƙara wata nubuwar ko wani annabi to da ɗan gidan manzan Allah za a yi.
نعم.
Domin dai Allah zai yi wa Annabi Ibrahim wannan baiwar, ya zama annabi ne ya haifi ɗa ya zama Isma'ilu annabi, ya haifi ɗa ya zama Ishaqa annabi, ko kuma Allah ya yi wa Annabi Dawuda wannan, ya bawa Dawuda annabta ya kuma bawa ɗansa Sulaiman annabta, ko kuma ka ce Allah ya yi wa Zakariya ya bashi annabi ya bawa ɗansa Yahaya ya zama annabi, ko kuma Allah ya ba annabi Yaquba annabta ya bawa ɗansa Annabi Yusuf annabta. Kai wallahi da wani annabi da zai zo a bayan manzan Allah, to da ɗan Annabi Muhammadu shi zai zama annabi. Domin dai Allah ya waɗancan wannan baiwar, to Allah sai wa Annabi Muhammadu ma. To amma daga da ke makullar annabtar a hannun manzan Allah take, shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya kulle ta. Shi yasa Allah bai bar ma wani mutum ɗaya a ƴaƴan manzan Allah namiji da manzan Allah ya riga shi wafati ba, kowa sai da ya wafati ya bar Annabi Muhammadu bandawa Sayyida Fadimatu Zahra bid'atur Rasul, tsokar Annabi Muhammadu. To ba a annabta akan mace, shi yasa bata zama annabiya ba. Amma dai duk sirrin nubuwa da risala ta ɗauke shi. Eh, ta ɗauki sirrin nubuwa, ta ɗauki sirrin risala. Azan shi kuma sirri irin wannan na nauyi in an ɗauke shi dama ba ma a fiye yin tsawon rai ba, ba a fiye yi ba. Ko a gida ne, idan ya zama gidan karatu ne ko gidan malamai ne, idan babban ɗa ya tashi, in ka kalli sa'anninsa duk sai ga ya fi su tsufa. Dalili, saboda in har ya ɗauki nauyin hilafar nan ta halifancin gidansu ya ɗauka, to yanzu nan za ga ya zama abin da ya zama. Sai ka sa cikin dattijai ko ka ga duk farin gashi ko haka dai abubuwa duk zaka ga suna ta fitowa me a jikinsa na shaidar me nauyin ya hau kansa. In dai an samu wannan to sai ka tarar da an gamu da irin wannan. To ina kuma ga wacce ta ɗauki nauyin sirrin Annabi Muhammadu. Lala da kansa ya ce ne wa Fati ban ban muku kowa ba ban da Fatima, ita kadai na ban muku gata nan. Da haka in kuna so ku sadu da ni a tafki gata nan ku so ta ku riƙe ta. Wanda duk ya faɗa da ita baya son ta to babu shi babu ni. A lahira ma ba zai zo inda nake ba. To kai banda ma fitsara kai faɗa da sai da Fatima kuma gobe ka ce a kiyama ka ce kana neman gun babanta? Alaji. Ai an bar hanyar roƙo. Ai ka san daga sunnoni da ɗabi'ar roƙo shine kula da ɗan gida. Daga ka je gidan mutum zaka je roƙo ko maula, yaron gida kake fara tara ko ɗan mai gida. Kana ji kana gani zai tumurmusa ma hula ka ƙyale shi kai dariya. Ya ɗauko kunu ko wani abu ya ɓata ma rigarka, kana ji kana gani kai me? Kai dariya ka haƙura. Duk abin da ka sani marar daɗi ya maka kuma dai kana ta mai, kana ta dariya kana murmushi. Saboda kai ka san ina target ɗinka ya nufa. Yanzu mutum ya faɗa da sai da Fadima, ko ya faɗa da gidan manzan Allah, ko ya faɗa da ƴaƴan manzan Allah da jikokin manzan Allah, kuma gobe ka ce wai yana so ya shiga inuwar Annabi Muhammadu? Haba Alaji. Ai ko maso ya sa koro shi wallahi. Ko? Ai ba shugaba sallallahu alaihi wasallam masoyan manzan Allah ma suka sun ce wannan ya Rasulullahi sai da ya faɗa da ƴaƴanka bayan kai wafati ba zai shigo inuwarka ba. Duk mai son zaman lafiya ya bi gidan Annabi Muhammad. Ka so manzan Allah, ka so gidan manzan Allah. Duk wanda aka ce wannan jinin Fadima ne to a kalle shi, a kalle Sayyida Fadima, a kalle Annabi Muhammad. Idan an kalle shi a wannan sigar to shikenan sai a samu makubuta. Amma duk mutumin da zai kalli gidan manzan Allah ya raina shi, to wallahi rainin yana nan yana nan sai ya komar da shi kan shugaba. Kaga shi nan muna gani. Saboda buƙatar rayuwa ko wani dalili kawai mutum sai ya taɓa gidan manzan Allah. Daga nan sai ka gan shi yau da gobe sai ya tsalle ya koma me? Ya koma gidan shi, ya koma kan shugaba alaihi salatu wassalam. Je ka duba Minhajus Sunna da ɗaya daga cikin manyan malaman ko Ibn Taymiyyah da ya magana akan Sayyidina Ali. Wallahi ɗauka ya dinga yi da inda falalar Sayyidina Ali take da darajar ta sai zo ya rushe ta. Sai ya rushe, ya faɗi kaza ya rushe, ya faɗi kaza ya rushe, ya faɗi. Sai ka kasa gane to me hikima. Yanzu mun cewa ne yana da daraja yana da alfarma. Ko a faɗa ma ko ba a faɗa ba kawai tun da jinin manzon Allah ne ko me ka faɗa alfarma ya kai kawai. Kawai annabi zaka ce masa kai laifi. Amma baka ce annabi ba to baka yi laifi ba. Ko? Yanzu duk darajar da ka faɗa sai da faɗi ma akwai laifi a ciki? Ai annabiya zaka ce mata mu ce kai laifi tunda ba annabiya bace ba.
Amma duk abin da za ka faɗa tun da jinin ta jinin annabi ne, to wannan kaɗai ya isa. Ana ba mu labarin malamai da suka samu sirri da kwaikwayo na kula da 'ya'yan malamansu yadda suke. Mai talimi ya kawo kisa wani malami, ya ce akwai wani malami yana karatu a makaranta gaban ɗalibai an cika, kawai sai a ga ya miƙe tsaye, sai ya koma ya zauna a ci gaba da karatu. Ana cikin karatu sai a ga ya sake miƙewa, sai ya zauna. Da aka tambaye shi ya miƙe ya zauna me ya faru, sai ce ɗan malami na nake ganin shiga can yana wasa da yara da dokin kara, sai in ga yayo gurinmu inda muke karatu, je in tashi miƙe masa. Shi fa yaron bai ma san me ake ba, dokin kara da yara ba yake wasa, kawai malamin ya gano shi yayo inda yake, sai zumbur sai me sai miƙe, ice dan girmamawa ga ɗan, ba kuma ɗan ake kallo ba, ake kallo babansa. Yanzu waɗannan ba dole samu sirrin da ake nema ba. Shine sai ga malami yayi littafi uku huɗu kaɗan ya karanta, amma sai ya samu hasken Allah a cikin karatun, sai ya zama karatun na tsoron Allah ne. Amma malami ya karanta littafi sun fi miliyan, amma duk abin da ya shafi tsoron Allah ba za ka same shi a ciki ba, sai dai ka same a cikin kishiyar wannan. To yanzu idan za ka ce ɗan malaminka ne ka girmama shi, ina ga ‘yar annabinka annabi Muhammadu, wanda alfahari na alfaharinka alfaharinmu shine manzan Allah. Mu ba mu da wani wanda ya wuce manzan Allah. Alfaharinmu a manzan Allah yake. Idan kaga mun bi ka mun riƙe ka, in kaga mun ce muna son ka muna ƙauna ka, to manzan Allah muka gani a gurinka. In ba mu ga annaba a gunka ba ruwanmu da kai. Dan baka da wuta, baka da me? Baka da aljanna, baka da arziki, baka da talauci, ba abin da za ka yi mana, baka da cuta, baka da lafiya. Babu. Rabon mu sai mun ci shi. Yawwa, ba wanda ya isa ya taba duk inda yake ku sarkin ladani. Sai ya zo, sai mun ci rabon mu. Eh, amin malam kawo. Eh, sai mun ci rabon mu. Ba wani wanda zai tare ba. To da haka ba wani abu. Inda ana yin wani abu ya taɓa mutane, da duk da yawa ba a gamu ba. Ko? Amma ga mu nan mun gode Allah muna nan me? Kalau waje baki. Eh, sai kyallin goshi ma mun gode Allah da muke kai. Ko sarkin ladanai? To, ko maja baki? Ko ba haka yake ba?
Haka yake.
To da ba wanda zai mana saiwa.
Insha Allah.
Allah ne zai yi mana. Ba wanda zai mana mu kawai Allah nan shine Allah guda ɗaya. Saboda kawai in kana neman mafita gun Allah, riƙe Annabi Muhammad. Riƙe wanda suka riƙe Allah da Annabi. Kawai wane yana son manzon Allah za mu so shi mu kaunace shi. Shi yasa idan kaga muna rububi akan shi Ibrahim radiyallahu ta'ala no, zancen Annabi ne yasa muke yi. Eh. Shi yasa yake faɗi a wani baitin sai yake cewa kafani da hibban la ubali man qalani. Wa kafani da hibban, ya ishe ni kawai ina son Annabi Muhammad. La ubali, ba zan damu da man qalani wanda ya zarge ni ko ya jefe ni ko ya ce kan me za ka faɗa, ka daɗe baka faɗa ba. Kawai wa kafani da hibban la ubali man qalani, ya ishe mu san Annabi Muhammad. Domin shi ne sansa zai ɗauke maka duk damuwa. Haka ya ce wa qad kafaha kullaha a aba'aha wa kallaha bi qawlihi analaha indashtidadil wajhi. Allah ya ba mu da Annabi Muhammadu, Allah ya ba mu da masoya manzan Allah. Ya ishe ka abin alfahari ranar alkiyama, daga wanda za su ceci juna har akwai me, har akwai masoya manzan Allah. Mai soyayya dan Allah a cikin Allah zai ceci dan uwansa. Kaga irin wannan zaman da muke? To za a hasko shi ranar alkiyama. An ce wata rana Ibn al-Qayyim al-Jawzi yana cewa ɗalibansa ana tsaka da karatu, ya ce kun ga wannan zaman karatun, to za a nuna shi a aljanna ranar lahira, aljanna za a nuna mana shi a gidajenmu, kowa a sa masa majigi ya ga yadda ake wannan zaman. To kun san tawazu irin na malamai, sai ya ce to ina roƙon ku to Allah idan aka haska tibin nan kuka ga ba ku ganni ba ni Jauzi, to ku roƙi Allah ku ji ina duk inda nake ku ceto ni, ni ma a dada ni cikin ku. Wannan malamin ne yake faɗa ɗalibai a roƙan masa Allah in dai ba a gan shi ba To a roƙan man Allah kawai a taho. Wannan tsantsan tawazu da kaskantar da kai ne. Eh, amma dama a harkar annabi ka riƙe annabi, to me kake tsoro? Ai ta wannan ce ko ta yake da suna sai na Bilal ko Allah ya kare da gare shi. Matarsa ta zo ta fashe da kuka ran da zai wafati. Ya ce kukan me kike? Ta ce kuka nake yau za ka tafi ka banni, na ga rasuwa za ka yau. Sai ce shi kuma yau munna nake yi gadan nalqal ahibba Muhammadin wa sahaba. Yace ya jin daɗi ni ko ya ishe ni wallahi, gobe zan je in ga annabi da sahabbai, gobe mu koma mu ci gaba da rayuwar mu ta baya. Wato kaga wannan tsantsar yaƙini ne ko? Tsantsar yaƙini ne, wai ana zai mutu yana gu'a munna miki wallahi gobe za mu je mu ci gaba da zaman mu da annabi yadda aka saba. Allah ka ba mu yaƙini sabiti da annabi. Azan yaƙinin ne yake janyo irin wannan abu. In ka samu wannan yaƙinin ka huta. To sabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka suke. To kuma duk wanda ya samu kusanci da Allah da annabi ya sami yaƙini da manzo Allah, shi ma haka yake. To idan mutum tafiya ta yi tafiya da kansa zai ji gwanda ya tafiya je samu manzo Allah. An ce Muhammad Bello haka aka yi lokacin da ya wafati, Shehu Usman ya wafati, mutane suka zo a neman jaje da ta'aziyya. Ga musu ya kalle ce wallahi da za a ce Shehu ya dawo ba zai dawo ba yanzu. Ta gama wannan hayaniyar yana can fa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu ma haka muke jira. Ta zo ta tafi da mu mu tafi fadan manzon Allah. Eh, to zaman me ake yi? Cikin ladanai. Eh, gurin mu yana nan jira muke yi. Daman gurin binnewar mun tanade shi. Gurin mu yana nan mun matayil mun rurrufe dan ma kan wani ya zo ya mana kutsi majabaki. Yana nan ko sarkin ladanai? Sarkin ladanai aka je aka yi aiki. Yana nan majabaki. Yana nan a goron dutse.
An yi ƙoƙari.
Eh, kusa da modin bajar ƙasa ga shi ga Mala Ibrahim ga yayana ga Hajjiya Gwaggo a gurin ko? A gefe ga Mala Abbas, sai ɗaya ɓangaren akwai wani Malam Audu ko Malam Abdullahi, sannan ɗaya ɓangaren akwai wani Malam Yahaya baban Ali mai zuwa nan a hoto da yake. Wasiya ya ce in ya mutu a dare shi can gurin ya zo ya zauna. Shi ba ya so a kai shi hoto, a kai shi can jar ƙasa kusa da yake zauna nan aka ji. To ma nan duk gefe mun masa tayil. Mun rarrafe shi saboda kar a sami yan kutsi. Ko? Mun rufe kawai lokaci yayi shine kawai ko a zo a babbasa a zazzara ma a gurin. Shikenan a tafi a ci gaba da abin da ake kawai a can. Eh, a haɗu da shugaba alaihi salatu wassalam, dama shine buƙatar.
Gaskiya.
Zama kusa da bayin Allah ba abin da baya bayarwa. In an zauna kusa da bayin Allah inda suke to ba a taɓewa. Manzo Allah haka ya faɗa. Ya ba da misali, mun ba da misali da hadisin mala'iku masu zagaye ko wanda suke zuwa gurare suna ganin inda ake zikiri. Suka zauna suka tambayi Allah ya tambaye su daga ina kuke? Suka ce wajen zikiri muka tarar da bayin Allah ka duk suna zaune suna zaune ana zikiri. Sai ya ce me suke roƙo ne a gurina? Allah ya tambayi mala'iku suka ce aljanna ka suke roƙo, sun taɓa ganin ta? Mala'iku su ya Ubangiji da sun san aljanna ka ya take da sun ƙara roƙo da dagewa da zikiri da ambatan ka fiye da haka. Me suke neman tsari a guri na? Wuta. Sun san wuta, sun taɓa ganin ta? A'a. Domin da sun san ta sun taɓa ganin ta da sun nemi tsari da ita fiye da haka. Shine sai Ubangiji ya ce to Jibrilu da mala'ikun ku shaida duk na gafarta musu. Sai a ce ya Ubangiji akwai wani fashi ba zikiri ya zo ba, gun mai zikirin ya zo don wasu ‘yan bukatunsa a sallame shi ya tafi. Sai ya ce hum jula sa'ullahi shika bihim jalisau. Su ne mutanen da in aka zauna da su mutumin banza baya zama tare da su. Kawai in dai ka zauna inda suke kai ma ka zama na Allah. In dai ka zauna kusa da bayin Allah ka zama na Allah. Saboda haka shi yasa za ga mutane ana rububiya ko in mutum ya mutu maza maza a makala ni kusa da wani. Ai sunna ce. Sayyidina Abubakar da ya fati ce a matsala shi kusa da manzon Allah. Dan Allah roƙo ya je sai da Aisha. Sai Aisha ina roƙonki ki duba Allah, ki duba Annabi kar ki raba ni da manzon Allah. In ne wafati ki dan ba da gefe a ɗakin ki a makala ni kusa da manzon Allah. Haka akai. Sai da Aisha ta yadda da yawa fati tana zuwa gurin manzon Allah da gurin mahaifinta ta gaida manzon Allah ta yi ziyara, ta zo ta gaida wa mahaifinta ta yi ziyara. Sai na Umar shi ma da ya ga lokaci ya to me zuwa gurin sai da Aisha. An ce sai da ya durƙusa mata a kafarsa Ana ce masa wannan fa ƴar abokinka ce, sai ce amma ko matar shugabana ce Annabi Muhammadu. Ya ce Aisha, na zo gurinki roƙo, roƙo, kar ki kalle ni a Umar halifa, ki kalle ni a Umar ɗanki a matsayin ɗan muminai, kamar yadda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatu. Aisha, ki kalle ni a wannan, na zo maula da roƙo gunki, idan ne wafati ni ma ki yadda a ɗan makala na a nan gefe. Sai da Aisha Allah ya kare yadda gari ta tace kai ma na yadda. Yana tafiya an ce ƴaƴansa ya tara, yana munna yana bishara, yana cewa yau Aisha ta ce a makala ni kusa da Annabi Muhammadu. Aisha ta yadda ta bani gefen ɗakinta a saka ni in tashi tare da manzon Allah da Abubakar. Ko tsakanin da Allah akwai abin da yafi wannan daɗi? Ce yau manzon Allah ga manzon Allah a nan, ga ka a nan, ga ka. Alaji, ai idan da abin da ya fi aljanna daɗi to nan ya fi aljanna daɗi wallahi. Aljanna kenan, ai dama aljanna ce ma gurin ko? To balle a ce ga Annabi Muhammad ga ka a gurin. Ai ƙarshen rabauta ta isa. Ta isa. Allah ka ban mu da Annabi Muhammad. To roƙo zama gun bayan Allah sirri ne da su. Saboda haka in baka tanada ba kai ma ka tanada. Kai wasiya. In kai rasu ka nemi wani makusancin Allah a raka baka a gun. Kai ma ka sami irin wancan alheri da albarkar da suke samu. Waja baki ka tanadi naka? Subhanallahi. Waja baki bai tanadi nasa ba. Eh?
Shirya ba.
Subhanallah. Maja baki ya ce bai shirya ba. Amma fa da gaskiyarsa. Ka san an ce manzo Allah ya ce in za a tafi yaƙi akwai wasu mutane uku wai kar a tafi da su. Ba a tafiya da su yaƙi maja baki. Mutumin da ya sabon gida bai tare ba, annabi ya ce in za a tafi yaƙi kar ku taho mana da shi. Mutumin da ya tara tumakai yake so ya yi kiwo suna haihuwa, ya ce in za a tafi yaƙi wannan kar a to da shi. Na uku manzo Allah ya ce mutumin da ya amarya shi ma in za a tafi yaƙi kar a tafi da shi. To ai ukun ma wanda ai yanzu ya ci biyu, yanzu ta ukun ji ake tanadi. Amma dai ba laifi ba ne majamaki. Ba tunda ba yaki za ta ba ko? Wannan abu misali aka faɗa. Ko? Majabaki a jinkirta. To Allah ya sa tazarar da tsawo mai amfani. Amma dai mu alhamdulillah kullum muna faɗi. Wallahi ba mu ba abin da muke jira. Wallahi tsabar amincin mu da Allah ko yanzu ta to mun gamsu mu tafi. Mun dai san ina za mu nufa. Ba mu da wani fargaba, ba mu da haufi. Allah ya sani zuciyarmu tana son annabi. Ba da wasa bakin mu yake faɗi ba, wallahi abin da bakin mu yake faɗi shi zuciyarmu take faɗi. To kuma muna da wannan yaƙinin wallahi ko yanzu ta to sai mu tafi. Kenan gobe muna tafiya mun san inda za mu tafi. Matattara za mu je, mu ma fadar annabi za mu je mu nema. To fadawa za ka tafi? Inda ka je ana zancen manzan Allah. Allah ya mu da annabi Muhammadu, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi Muhammadu saboda annabi alaihi salatu wassalam.
Ya Allah.
Ba abin da ya fi manzan Allah daɗi. Wallahi babu. A faɗi ba mai daɗinsa, a gani ba mai daɗinsa. Kai ma ka kasa kunne ba abin da aka ji daɗin ana faɗa ma ranka ta nema daɗi irin manzan Allah. Shine mai daɗin komai, daɗin daɗi shine annabi Muhammadu. Shi yasa wanda bai ɗanɗana ba shine ba zai gane ba. Amma wanda ya ɗanɗana shine zai gane me ake faɗe a manzan Allah. Wanda duk bai shiga wannan fadar ba ba zai fahimta ba. Shine sai kaga ana ta faɗa mutum annabi, ana annabi kaza, annabi kaza, amma bai ma fahimci ina aka dusa ba. Bai ma fahimci ina aka nafa ba. Kana faɗa mutum manzo Allah, shi kuma yana ganin wai wani guri ka tafi. Kai kuma kana ganin hanyar ka dosa, matafiyar ka nufa, hanyar ka biɗo ɗar, shi kuma ya nema kallon kamar ka kauce ko ka yi wani guri. Wallahi ba babbar asara ga wanda ya kasa gane manzon Allah. Allah muna tawassuli da sunayenka tsarkaka, muna kamun kafa da sufofinka kyawawa, muna kamun kafa da soyayya da kake wa Annabi Muhammadu. Allah ka cika kirjinmu da manzon Allah. Allah ka cika zuciyarmu da manzon Allah.
Allah ka sanya ɗabi'unmu da halayenmu su zama na Annabi Muhammadu. Allah ka ƙaddara mana wafatinmu da rasuwanmu manzon Allah ya zo kanmu ya tsaya a kanmu yadda manzon Allah ya ce zan yi wa masoyana haka. In zo in tsaya a kansu ana cirewa suna kallona. Daɗin kallona ya sa su manta da me ake ma a nan gurin. Ya Rasulullahi kai mana wannan, ya Rasulullahi kai mana wannan, ya Rasulullahi kai mana wannan, saboda matsayinka, saboda alfarmaka, saboda Annabi alaihi salatu wassalamu. Allah ya banmu da Annabi Muhammadu, Allah ya ƙara mana kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Rabbi bil Mustafa
بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسع الكرم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر العظيم.
ما سبق ناصر
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.